Ƙawarta ta ce, "Wannan wani mai kike sa haka?" Sai ta ce, "Man bleaching ne mana. Ke biki san cewa maza sun fi son farare ba? Shi yasa nake shafe-shafe na nayi a cuci maza."
Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab.
Hadiza wata yarinya ce wadda ba ta da aiki sai shafe-shafe. Kwata-kwata ita abin da take so kawai a ranta ta kasance ita fara ce. Kawai. Yarinya ce da Ubangiji ya yi ta baƙa, bata gode wa Allah ba, sai take so ta canja halittarta ta koma fara. Domin wai ta a ganinta mazaje gaba ɗaya yanzu ba sa yayin baƙaƙe, sai dai masu haske-haske suke kallo. Ta yi maneji ta tara kuɗinta wanda take siyan mai da shi, domin tana ƴar ƙaramar sana'a haka, irin siyar da kunun aya haka da 'yan ƙananan sana'o'i dai na cikin gida. Wani lokaci tana amfani da kuɗin da samarinta suka bata wanda suka biyo ta, duk da ita baƙa ce, ita dai a nata tunanin. Saboda haka sai tana amfani da wannan kuɗi ta je tana siyan mai, domin ita a ganinta duk wanda ya biyo baƙa ma kawai shi dama kuɗinsa ne bai kai ba, kawai dai ya biyo ta. To ko a makaranta ma ba ta ƙawaye da baƙaƙe, gaba ɗaya ƙawayenta duka farare ne, farar fata. Tun ba ta samun kuɗi da yawa tana siyan mayamaye masu tsada, har ta dawo tana siyan mai mai tsada wanda za ta yi amfani da shi fatarta ta dinga washewa. Duk wani sabon man bleaching da ta ga ana yayi sai ta je ta siye shi ta yi amfani da shi. Kuma ita a ganinta in ta sa kaya ma ba ta kyau in dai ba fara ba ce ba. Saboda gaba ɗaya tsarguwa take cewa ai ba ta yi kyau ba, wannan kayan ba su mata kyau ba. Kuma fa ba haka ba ne ba. To a kwan a tashi dai Hadiza ta gano ma cewa akwai sabulai masu kyau wanda ake bleaching da su. Ta je ta fara siyo sabulai kala-kala, ta siyo wannan sabulun ta gwada, ta kuma siyo wannan sabulun ta gwada. Har ta samu sabulu wanda fatarta ta fi dacewa da shi, sai ta ci gaba da amfani da shi. A kwan a tashi sai wannan yarinya fatarta ta fara washewa, tana washewa sannu-sannu ta ɗan fara ja. Ye, sabulun ya karɓe ni, idan ba sai na siyo irin shi. Bari in je in siyo guda biyar in ajiye, kada ma ya ƙare a cikin shagon. A kwan a tashi dai Hadiza ta fara dawowa fara ta ƙarfi da yaji. Wannan sabulai da take amfani da su suka fara tasiri a fatarta, fatarta ta fara dawo da ita fara. To matsala idan kuɗinta ya ƙare sai wannan fata tata ta fara dawowa asalin yadda take, ma'ana ‘yar baƙa-baƙa. Saboda haka sai ta kuma tara kuɗi ta je ta siyo wannan sabulu ko kuma wannan mai ta ci gaba da amfani da shi domin fatarta ta dawo fara. Da sannu-sannu ma sai ta gano cewa akwai magunguna da ake haɗewa wanda suke gyara fatan mace sosai su bari ta yi haske. Can ta je kasuwa ta siyo wa'innan magunguna ta fara haɗiyar su domin su washar da ita, don ta gano cewa wa'innan magunguna sun ɗan fi jimawa a jikin mace idan suka washar da ita, ba kamar mayamai ba ko sabulai. Kai, wasa da wasa fa maganin nan ma yana karɓa ta. Gaskiya na kula maganin nan kuma na fi son yadda yake wa fata ta wannan maganin. Saboda haka gaskiya ina ga zan ci gaba da shan sa shi ma. Wata rana wata ƙawarta Maryam ta zo gidansu tana jira ta gama shiryawa su tafi wurin wani biki. To ita wannan yarinya Hadiza lokacin da ta fito daga wanka ta ɗauko manta za ta shafa. Ƙawarta ta ce, "Wannan wani mai kike sa haka?" Sai ta ce, "Man bleaching ne mana. Ke biki san cewa maza sun fi son farare ba? Shi yasa nake shafe-shafe na nayi a cuci maza." Ja'ira, ke da kina da ma samari, ya zaki da wayannan samarin to? Sai ta ce, "Da Allah can wayannan manta da su, ba su da wani aji ne, shi yasa suka kula ni a lokacin ina baka. Ni yanzu so nake in da kaina fara dan in samu aji sosai, in sami class." Wai to ke Hadiza, in ji Maryam, wa ya ce miki cewa wai maza sun fi son farare? Kowa fa da nasa ra'ayin fa. Ina so ki gane wasu maza suna son farare, wasu ba sa son farare. Sai Hadiza ta ce, "Eh, na sani to, amma ai yawanci mazan sun fi son fararen ne ai." Sai ta ce, "Ke gaskiya ƙarya kike yi, ban yarda da ke ba. Ta yaya za ki ce maza sun fi son farare?" To a jera maza guda 100, in ji Hadiza, a kawo musu farar yarinya da kuma baƙa yarinya, a ce su zaɓi ɗaya. Za ki ga kaso 80 a cikin wa'innan mazan wannan farar yarinyar za su zaɓa, kaso 20 ne kawai za su zaɓi baƙa. Tabɗijan, kin samu matsala Hadiza, gaskiya ƙarya kike yi. Wa ya gaya miki hakan? Ni a ganina ko kaso 50 za su zaɓi fara, kaso 50 za su zaɓi baƙa, rabi za a yi daidai wa daida. Saboda ra'ayin mutane kusan daidai yake. Kuma ki sani Hadiza, idan kika haɗu da saurayi ya nuna miki cewa shi ya fi son fara, to ki rabu da shi kwata-kwata, ki ce ya je zaɓi wata. Kada ya zo ya ziga ki ki canja fatarki, ko kuma dan saboda kina son sa ki je ki sayi mayamaye ki ringa bleaching kawai dan ya ga wai yana son ki. Idan ba zai iya son ki ba yadda Allah Subhanahu wata'ala halicce ki, kawai ki rabu da shi. Ga su nan mazan da yawa, gaba ɗaya fa mutane suna da yawa a cikin duniyan nan. In wani bai same ki ba, wani zai same ki. Ta ci gaba da cewa, "Kuma tsakaninki da Allah Hadiza, kina samun kwanciyar hankali wannan bleaching ɗin da kike yi?
Kin san bleaching fa yana da wani abu guda ɗaya, idan kana yi sai ka ga kwata-kwata baka gamsu ba. Misali, idan ke da baƙa ce sai kika fara bleaching, to za ki ga cewa fata ki ta ɗan haske. In ta yi hasken nan lokacin kina son wannan haske da ta yi, za ki ji daɗi. Amma bayan wasu 'yan kwanaki sai ki ga cewa kwata-kwata wannan haske bai miki ba, kina so ki ƙara haka, ki ƙara siyo mai, ki kuma ƙarawa, ki ƙara siyo mai, haka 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 har ki kai ƙarshen farin da fata ki za ta iya yi. Ita kuma fatan nan ba za ta ɗauka ba, sai a zo ana samun matsala. Ko kuma in wanda kike so ya fi son fara, ko kuma ya fi son farare, ko kuma shi dama burinsa ya ga fararen yara, to ya zaki idan kika aure sa? Domin kin dai san cewa ke baƙa ce, saboda haka yaran da zaki haifo ma sai sun fi dare duhu. Sai ta ce, dallacen niki rabu da ni Maryam, ni gaskiya sai na ci gaba, domin biki ga baka idan ta yi ƙunshi ba, ko da rana ne sai an haska da torchlight ake gani. Maryam ta kyalkyale da dariya ta ce, ke za ki sani ne, za ki gaya mutanen ku nan gaba, za ki gano abin da nake nufi. Hadiza ta ce, mu dai bleaching yanzu muka fara, ba gudu ba ja da baya, ni kin ga matsama ni in ci gaba da shafa maina. To a lokacin dai Maryam ba abin da ta iya, ta kasa gamsar da Hadiza cewa ta bar wannan bleaching ɗin da take. To a haka dai Hadiza ta ci gaba da bleaching ɗinta, tana cin karanta babu baka. Kwata-kwata ta manta cewa Ubangiji yadda ya yi ka ya fi ka zauna a hakan. Sai kuma ya kasance cewa wasu samari sukan biyo ta haka, masu son fararen kenan. Ita abin da take tunani ai gaba ɗaya ma mazan duniya sun fi son farare, kuma duk bala'inka ko kana son baƙa dai in aka kawo ma fara sai ka so ta. Bata san cewa kuma ba haka ba ne ba, ra'ayi daban-daban ne. Ubangiji ya yi abubuwansa daban-daban. Kuma ko ta yaya kike sai kin samu mijin aure, sai dai Allah ne bai so ba. Wata rana ana nan ana nan, Hadiza ta tashi tana duba fuskarta a madubi, sai ta tarar da wasu ƙuraje sun ɗan feso mata haka a fuska. Sai ta ce, kai, wayannan ƙurajen fa kada ya man nan ne fa. Sai ta ce, kai, ina ga dai kawai canjin yanayi ne, ba man nan ba ne ba, tunda ai na saba amfani da shi. Sai ta ce, to ta ya ma zan gane ko man ne ko sabulin ne ko maganin ne, dan duk ina amfani da su. Sai ta ce, kai, kuma me dai, ni dai ba ruwana, ina ci gaba gaskiya. Ƙuraje sai dai ku yi haƙuri. Kawai ta samu foundation da hoda mai kyau ta rurrufe wayannan ƙuraje, ta sa kayanta ta tafi inda za ta je. To ashe a cikin abubuwan da take amfani da shi ne jikinta baya son wani chemical da take amfani da shi, sai wannan chemical ɗin ya ringa bata reaction, ma'ana ya ringa lalata mata wani sashe na cikin fatarta. Ita kuma kwata-kwata ta jahilci al'amarin, kawai ita abin da take so in ta saka kaya ta fito tana yanganta gaba ɗaya ana wani kallonta, haka take tunani. Ganin take ma duk mazan wurin ita suke kallo, nan ko wasu basu ma damu da ita ba, wasu basu ma san ta wuce ba. To ana nan dai wa'annan ƙuraje suka dawo wasu tambari tambari, gaba ɗaya wannan tambari tambari suka ƙona wa Hadiza fuska, ma'ana fuska Hadiza wasu wurare suka ƙoƙƙone a jiki suka yi baƙi. Wayo, na shiga uku, na shiga uku, fatata, fuskata, wayo fuskata, a garin abubuwa na gashi na lalata fuskata, wayo. Lafiya kike kuka? Mamata ta zo ta ce, mama na lalata fuskata. Mama ta ce, bari duba an gani. Kai, gaskiya ne kin lalata fuskarki, me kika yi? Ni ban sani ba mama, kawai ina amfani da wayannan mayamayan ne da sabulan da komai da komai, kawai sai wata rana naga wannan ya fito min. Kin san fa na ce miki ba na son bleaching ɗin nan, kika ce a ke kin fi son shi. Wai wai menene da menene kike gaya min? Ni sai da na gaya miki kaki wannan bleaching ɗin. Ta ce, mama ai abin da ya faru ya riga ya faru, yanzu ya za a yi? Ta ce ya ko za a yi, sai dai mu je mu in kai ki asibiti. Suka shirya suka je asibiti, sai likita na wannan asibiti ya dubi wannan yarinya da kyau, ya yi duk gwaje-gwajen da zai yi, sai ya ce wa wannan mama tata, ya ce eh gaskiya yarinyar ki ta yi amfani da wasu abubuwa wanda suka lalata mata fata. Hadiza tana ta kuka ta ɗauka shi kenan babu yadda za a yi. Sai uwar ta ce, to ya za a yi likita kenan yanzu? Ya ce a babu yanzu abin da za a yi, kawai dai zan bata wasu magunguna haka wanda za su ɗan taimaka, sannan kwata-kwata sai ta daina shafa komai a saman jikinta. Kwata-kwata ta daina shafa komai ne kwata-kwata, sai dai basilin ma in tana so, don saboda kada jikinta ya tsatsage. Na ga yanzu ana sanyi, za ta iya shafa basilin. Hadiza ta ji daɗi sosai, ta koma gida ta daina shafa komai da komai. Lokacin Allah Allah take gaba ɗaya ma kalarta na duhu ya dawo, don tana mugun son yanzu kalarta na duhu. Tana Allah Allah kalarta ta dawo, haka fatarta ta ringa dawowa duhu, ta ringa dawowa duhu, can wannan ciwo yana warkewa har ta dawo asalin duhu yadda take, ma'ana baƙa kenan. Can sai Hadiza ta ji daɗi lokacin da ta dawo wannan baƙa. Tun daga wannan lokaci in ta fito ma daɗi take ji cewa ita baƙa ce, kuma ta tsaya yadda Allah ya halicce ta natural, ba ta shafa komai. Tun daga lokacin sai Hadiza ta zauna a cikin salama.
To, masu sauraro, Fata an nishaɗantu. Don Allah kada a manta a danna mana like da subscribe, kuma kada a manta a ringa kaɗa ƙararrawa domin a ringa sanar da ku mun sake sakin wani ƙayataccen labarin. Sannan za ka iya rubuta mana comment ka faɗi ra'ayinka game da labarin nan da ka ji. Na gode, fatan alheri, sai an jima.